Akwai buƙatar mu ja hankalin juna game da matsalar satar ƙananan yara a jihohin arewacin Najeriya. Na san dai ba a manta da rahoton satar wasu ƙananan yaran da aka yi daga jihar Sokoto aka kai su Abuja, sannan aka wuce da su birnin Jos da jihar Plateau ba, inda wani rahoto ya ce tuni ma har yaran sun fara zuwa coci kuma an canza musu sunaye kamar yadda aka ce yaran sun faɗa da bakin su. Tabbas Sokoto ta zama helkwatar satar ƙananan yaran musulmi zuwa Abuja, ana raba su zuwa wasu sassan ƙasar nan. Banda yaƙi da 'yan ta'adda, ashe akwai kuma wani yaƙin da ake cin Sakkwatawa da su ba su sani ba. Dole mu ja hankalin 'yan uwanmu 'yan arewa da gwamnati da ma sauran masu faɗa aji domin haɗarin da ke tattare da wannan matsala ta satar ƙananan yara, kuma ba kawai a jihohin Hausawa musulmi kamar Kano da Bauchi da Gombe da Sokoto ba, a'a, hatta a jihohin tsakiyar Najeriya irin su Plateau, masu wannan mummunar aika-aikar suna nan suna cin karensu babu babbaka. Fiye da shekaru 5 zuwa 7 a baya, na ga irin mutanen da jami'an tsaro suka kama waɗanda ake zargi da hannu wajen satar ƙananan yaran da ba ma 'ya'yan musulmi ba. Na fa kawo wannan ne domin mu fahimci cewa wannan matsalar ba kawai tana fuskantar musulmi ba ne, a'a, har ma da sauran 'yan Najeriya. Kar ku manta da cewa a Jos ne aka taɓa kama gida na musamman aka ajiye mata suna ta haihuwa babu aure. Idan sun haihu sai a ɗauke jariran a biya su kuɗi daga naira 350,000 zuwa naira 400,000. Daga nan kuma a kai jariran Abuja ko Lagos da wasu jihohin kudancin Najeriya a saida su akan kuɗi naira 700,000 zuwa miliyan 1. Duk da kasancewar akwai inda matsalar addini take taka rawa, musamman abin da ya shafi yara almajirai waɗanda ake kwashe su akan titi da sunan za a taimaka musu da abinci ko magani da wajen kwana, amma a ƙarshe sai a kai su wani wuri a ɓoye su har ana ƙoƙarin sauya musu suna da addini. Kamar dai abin da ya faru a Jos cikin watan Yunin shekarar da ta gabata, inda aka zargi wata ƙungiya da satar wasu ƙananan yara almajirai daga jihar Gombe. Wani rahoto da jaridar Daily Trust ta fitar ya nuna cewa a lokacin da jami'an tsaro na farin kaya DSS suka afkawa gidan bayan wani binciken sirri da suka gudanar, sun gano yara 21 da aka kai wani gida a yankin Tudun Wada da ke birnin Jos. Daga cikinsu kuwa akwai almajiran da suka fito daga wasu wuraren da suka ce da ƙarfin tuwo aka kai su gidan kuma ba a barin su fita. Rahotanni irin waɗannan suna da yawa. Ko da su ma yaran da aka sace daga jihar Kano aka kuma gano su bayan wasu shekaru a jihohin kudu, an gano cewa an canza musu sunaye da addini. Irin waɗannan yaran da ake kaiwa kudu fa, an ce ana saida su ne ga iyalin da ba su taɓa haihuwa ba, waɗanda suke a shirye su biya maƙudan kuɗaɗe don su mallaki yaran maimakon su bi hanyar da ta dace bisa tanadin doka. Kuma sun fi son jarirai ko kuma ƙananan yaran da ba su yi wayo ba, waɗanda ba za su iya tuna komai na rayuwarsu a baya ba. Dokar kare haƙƙoƙin yara ta Najeriya ta shekara ta 2003 a sashe na 50 na kundin tsarin mulkin Najeriya dai ta shimfiɗa wasu sharuɗa ga duk mai buƙatar ɗaukar reno ko kuma riƙon yaro daga wajen iyayensa ko daga wata hukuma ta gwamnati ko wata ƙungiya masu kula da marayu. Akwai ƙa'idoji ga wanda zai ɗauki riƙon da kuma shi kansa wanda za a ɗauka daga hannunsa da sauran sharuɗan da doka ta tanada. Kamar yadda za a iya gani a sashe na 129 na wannan dokar, ta tanadi cewa ma'auratan da suka kai shekaru 25 za su iya karɓar riƙon yaro a matsayin iyali, ko kuma wanda baya da aure amma ya kai shekaru 35, matuƙar wanda za a karɓi riƙon daga hannunsa jinsin su ɗaya da wanda zai karɓa. Wato abin da hakan ke nufi ko shine namiji ba zai karɓi riƙon ya mace ba, haka ba mace ba za ta karɓi riƙon namiji ba. Har wa yau, sakin layi na A da B da C na wannan doka da ta ba da damar ɗaukar riƙo ko kuma reno, an buƙaci a samu aƙalla shekaru 21 a tsakanin wanda zai ɗauki riƙon da wanda za a ɗauka daga hannunsa, kuma lalle ne wanda zai ɗauki riƙon ya kasance ya kai aƙalla shekaru 25 da haihuwa. Sannan a dokar Najeriya, masu zaman dadiro ko masu auren jinsi ba su da haƙƙin ɗaukar reno ko kuma riƙon yaro. Akwai kuma wasu abubuwan da ake dubawa waɗanda suka shafi halaye na gari da aikin yi ko ƙarfin riƙon, wanda ya haɗa da ƙarfin ciyarwa da tufatarwa da kula da ilimi da tarbiyya, kamar yadda yake akan kowaɗanne iyaye. Waɗannan dokoki da wasunsu da ma ban ambata ba su ne suke hana mutane zuwa karɓar ɗan riƙo a hukumance, amma mutane sun gwammace su bi ta barauniyar hanya su sayi ƙananan yara a hannun ɓarayin yara daga wata jiha zuwa wata. Wata lauya mai kare haƙƙoƙin mata da ƙananan yara, Barista Mariya Muhammad Shitu, ta ce idan har aka tabbatar da laifin mutum ya sata ko kuma ya sai da yaro, wanda ya saya akwai hukunci mai tsanani da dokar Penal Code ta tanada, kuma ya haɗa har da ɗaurin rai da rai. Amma a ƙarƙashin sabuwar dokar kare haƙƙoƙin wanda aka zalunta ta Violence Against Persons Prohibition Law, an tanadi tara da ɗaurin shekaru 17 zuwa 21 ga duk wanda aka kama da hannu a satar yaro ko kuma saye daga iyayen yaro ko wani daban. Wajibi ne a yaba wa Majalisar Masarautar Kano a ƙarƙashin mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, wanda ya gargaɗi mai kama da jan kunne ga shugabannin al'ummar Ibo mazauna jihar Kano sakamakon abubuwan da suke faruwa na satar ƙananan yara a jihar, biyo bayan bankaɗo gungun wasu ɓata gari 'yan ƙabilar Ibo da ke satar ƙananan yara da rundunar 'yan sanda ta yi.
Yana da matuƙar kyau jami'an tsaro su ƙara zage damtse wajen binciken irin waɗannan gungun ɓarayin yara waɗanda suke jefa zukatan iyaye cikin firgici da damuwa, musamman jami'an tsaron da ke aikin binciken ababen hawa akan manyan hanyoyi waɗanda ta gabansu ne ake wucewa da ƙananan yaran da aka sato. Su kuma iyaye su ƙara sa ido da kuma lura akan duk inda yaran su ke fita ko kuma ake aiken su. A daina barin yaran da ba su yi wayo sosai ba suna fita cikin unguwa barkatai babu wani babban da ke sa ido a kansu. Malamai da shugabannin makarantun renon yara kuma su riƙa samar da dokoki masu tsauri game da shiga da kuma fitar yara daga makaranta, musamman waɗanda suke zuwa ɗaukar su bayan an tashi. Bayanai na nuna cewa yawancin yaran da ake sacewa ana ɗauke su ne daga makaranta ko kuma lokacin da aka aike su. Ya zama wajibi jihohin arewacin Najeriya su tashi tsaye su yaƙi wannan mummunar halayya ta satar ƙananan yara da take neman zama alƙaƙai a garuruwanmu. A daina sakewa da baƙin da ba a san daga inda suke ba ko kuma ba a yarda da ingancin halayyar su ba suna kusantar yaranmu, har ma wani lokaci su cutar da su ko kuma su ɗauke su zuwa wani wuri sakamakon sakacinmu ko kuma rashin kula da muke yi wa 'ya'yanmu. A kullum muna gadara da yawanmu ko kuma cewa addini ya kwaɗaitar da mu cewa mu hayayyafa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da yawanmu, amma ba mu san yadda za mu ba 'ya'yanmu kulawa da tarbiyyar da ta kamata ba, sai mu bar su akan titi suna watan gaririya har waɗanda suka fi mu so su zo suna ɗauke su suna canza musu sunan da addini. Kai co, masu hikima dai sun ce kula da kaya ya fi banci giya.